Wani gida ne mai kyawu daga waje, ba sai mun shiga cikin gidan ba. Gidan Mado, gidan Mado, gidan Mado. Shi dai bai kula da tarbiyyar gidansa, sannan baya kai abinci ba gidansa. Wannan shi muke cewa Mado. Sai dai ya kashe wa 'ya'yan banza, gashi da mammako baya sanya hau mota. Wannan irin mutum ne wannan Mado? Tsoho ne bai kula da kimarsa, balle kima ta gidansa. Kai kuje wani zancen banza, baya ci kuma bai bayarwa. Bai kula da tarbiyyar gidansa, balle da'a ta 'ya'yansa, sai dai ya Mado Mado ne mai ɗabi'u na yara mai soke.
Alhaƙat malhaƙa wa ma adraka malhaƙa kazzabat samudu wa adun bil qari'a.
Ana ta karatu ko?
Wallahi Umma. Yawa Umma. Dama akwai maganar da nake so mu yi da ke.
To, ina ji.
Umma dai maganar Zulai ce. Zulai dai wallahi gabaki ɗaya sunanta ya bi unguwar na lungu lungu, ƙwararo ƙwararo ya kin saurayinta. Ran can ma fa na fita sayayya nan da kika yi tafiyan nan. Na je ni sayayya kawai sai na same su suna hira da wannan yaron. Me ma yake da suna? Tike. Wannan yaron ma da ba a ma san daga ina ya taso ba. Da shi suke zance. Ni dai gaskiya Umma wannan abin damuna yake. Kan dai ta lalata mana sunan mu, kin gani. Dai ki mata faɗa Umma.
To, ni ma dai al'amarin Zee ya ishe ni. Ke kin sani a gaban idonki ake komai a gidan nan. Mahaifinku ya riga suke wa Zee mara.
Haka ne.
Iya shege son ranta take a cikin gidan nan, ba a isa a mata magana ba. Ni ma mahaifiyarta in na yi magana kina ganin da yake hawa kaina kamar zai cinye ni. Tunda abin da ya zaɓa ma kan shi kenan ya lalata rayuwarta, Allah ya ba su sa'a. Ni na gode wa Allah ko yanzu tunda ya shirya min ke shirya min dan uwanki. Dan haka ni yanzu ban san me zan ci ba sai dai in mata addu'a. Ki ci gaba da abin nan ɗinki, karatunki, kuma ki ci gaba da ladabinki da biyayya da halayenki da kika saba masu kyau. Sai dai ku dinga mata addu'a domin ƴar uwarku ce bayan da za ku yi da ita. Allah ya shirye ta. Kin ji ko? In kika ƙara karatun kika idar da karatun da Allah ki je ki mun wancan wanke. Kin ji ko?
To Umma, ba damuwa.
Allah kuma ya miki albarka.
Amin. Umma.
A ci gaba da karatu.
To Umma.
Wato salon naki ma daban ne. Kin gane? Dubi inda kike tafiya cikin ƙasaita. Hakikanin gaskiya kin kasance kin sace mun zuciya a kallo ɗayan da na miki ranar da kika je shagon sayan.
Sarkin gida.
Allah taimaki mai gari.
Ka dai ji abin da gaya mako?
Na ji ranka ya daɗe.
Maza ka tashi ka je ka sami shugaban 'yan doka. Ka gaya masa yanzu izo fada ina neman sa.
An gama ranka ya daɗe.
Maza ka je ka same shi.
An gama ranka ya daɗe.
Ka ji, maza ka je.
Shi dai Mado bai da misali tun da bai kula da ake. Gidan Mado shi dai ba shi kula. Gidan Mado shi dai bai da kula. Gidan Mado. Mai waƙa ba mai kiɗi muje. Shi dai Mado bai da misali tun da bai kula da ake. Gidan Mado wani sirri ne. Gidan Mado wani ɗaki ne. Gidan Mado wani gida ne.
Umma ciki na. Umma ciki na. Umma ciki na wallahi ji nake kamar zan mutu.
Ba za ki mutu ba insha Allah, ba za ki mutu ba, sannu. Amin zuwa bari ya zo. Amin alaikum salam.
Umma, ji nake kamar zan mutu wallahi.
Ba za ki mutu ba yan nan, ki haƙuri, ga ma malam ɗin ya dawo. Wallahi malam, kaga tun da ka fita take ta min kakari ihu, cikinta, cikinta, cikinta malam. Dan Allah malam, mu lallaba akai ta kemis.
To kuma tsari.
Ah, kai malam, baka da aiki, daga na yi magana ka ce min tsari, ka kai yan ma kemis shine tsari? To so kake ta mutu?
Da zan fita ce ne a yi mata jike-jike, a bata jan kanwa da ungurnu, yarinyar nan ta samu ta sha ta samu sauƙi.
Kash, malam, wannan abun fa shekara nawa ana abu ɗaya ana faɗa cewa mu kiyaye ba ƴaƴanmu jike-jiken nan tun ƴaƴanmu mata, domin abun yana iya taɓa mana su. Ta ya za a yi da hannuna in kashe ƴata, da hannuna ɗauki abu in bata da zai cutar da ita?
Allah ya ji kan mai kuli, ba jike-jiken ta yi miki ba kika kai haka?
Yanzu magana mai kuli ake yi, ana maganar zamanin mu, ana maganar zamani, yanzu kana kawo magana wani mai kuli.
Eh? Mu ma fa da jike-jiken muka miƙe. Maganar likita maganar wafi. Caje ni. Ranyo ban da ranyo, caje ni. Caje ni. Ranyo. Kin san ranyo? Ban da shi.
To shi kenan, ka bar ƴar ta mutu. Kullum kai babu, kullum babu, to ka bar ƴar ta mutu.
Ina wallahi.
Kan ku san ki bi.
Ka je ina malam? Ɗan ba ta lafiya, tana ihun ciki tana ciwo, kana bin hanya waje malam.
Umma, ciki na.
Anya malam. To shi kenan malam, ka fita. In Allah da zaki tashi dai, ran Allah ki ji sauƙi, ki yi haƙuri.
Lafiya. Lafiya. Allah ya
Ka dai fita ko? Ka dai fita ka ban da ɗaya a cikin gida. Shi ke.
Sannu.
Yauwa, sannu.
A tuna sannu.
Yau.
Ya jiki?
Kana dai gani abin da malam yayi ko? Yanzu ya bani da ya tana mun nishi tana neman mutuwa. Ya kama ya tafi wa ayi jike jike.
Na ki haƙuri, Allah za ta samu lafiya.
Allah ya ba da lafiya.
Yanzu ni yanzu ba da ko sai ₦20. Saboda haka yanzu ba zan je kemis. Ko ɗan Panadol da ya samu ta sha.
Shi Amin.
Allah ya sauke, bari in je.
Inda abin da ya zaɓa kenan shi a rayuwa, komai ya ce dabaru, komai ya ce dabaru, har rashin lafiyar ma shi dabaru za a yi. Kai ba za ka yi taɓa komai ba, kana uban yara, sai da komai dabaru, komai dabaru. Shi kenan. Ki yi haƙuri, bari a yanke je ya duba abin da zai samu ya siyo miki. Ki yi haƙuri. Sannu. Sannu, sannu.
Ah, sarkin gida, lafiya? Ko na ganka a ofis ɗinmu yanzu?
Eh wallahi.
Da fatan dai lafiya.
Lafiya lau, mai gari ne ce na san ganin ka yanzu yanzu.
Yanzu yanzu kuma? To ai ba matsala, shikenan, sai mu tafi, sai mu je. Eh.
Da ake gidan madoshi dai ba shi kula, gidan madoshi dai bai da kula, gidan mado. Mai waƙa ba mai kiɗi muje, shi dai mado bai da misali tun da bai kula da ake. Gidan mado wani sirri ne, gidan mado wani ɗaki ne, gidan mado wani gida ne. Ba muka ba mu muje da sauri, shi dai ya zam tsohon kawai tun da bai kula da haƙi. Gidan mado, gidan mado, gidan mado, ce gidan mado. A nan ne ake taraliya, cikin sani ake cakwakiya. Yana da shi amma ba sa ciye da arziki sai na shan wuya. Wannan sai a gidan mado. Ba muka ba mu muje da sauri, shi ne ya zam tsohon kawai tun da bai kula da haƙi. Gidan mado, gidan mado, gidan mado, gidan mado. Ta. Mai waƙa ba mai kiɗi muje, shi dai mado bai da misali tun da bai kula da haƙi, tun da bai kula da haƙi, tun da bai kula